Kana so kai tracking ɗin wayarka ta Android, yadda za ka yi, download ɗin wannan application ɗin. Zan sa muku sunansa a gurin comment na farko, sannan sai ka danna ka shiga cikinsa. Idan already ka yi rijista da shi, kawai za ka sa email address ɗinka ne. Idan yanzu ma ka san wannan hanyar, kai sauri kai downloading ɗin application ɗin, ka sa email ɗinka, ka yi rijista da shi, domin ta haka ne kaɗai idan wayarka ka ajiye a wani gurin ko ka neme ta ka rasa, ko Allah ya kiyaye an sace ma, ta haka ne kawai za ka iya tracking ɗin wayar. So idan ka tashi, farko dai misali abin da kake buƙata, za ka iya zuwa ka danna ka sa email ɗinka ne. Kana sa email ɗinka, kawai ka danna login, kawai shikenan za ka ga wayar ta fito da sunanta kamar yadda kuka gani a nan. So za ka iya yin abubuwa da yawa a haka. Za ka iya tracking ɗinta, ka ga inda take da location ɗinta, ka iya kiranta wayar kenan, ka iya canza mata password, ka iya restore ɗin wayar, duk ta wannan application ɗin. Kai tsaye ku sharing ɗin bidiyon nan domin 'yan uwa da yawa su amfana, kuma ku je gurin comment ku rubuta idan kuna son sunan application ɗin, zan turo muku da shi. Wannan shine, sai ma haɗa bidiyo na gaba.